قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uba kuma jagora mai masaukin baƙi na wannan taro, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdallah, babban darakta na zakka da waƙafi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, babban sakataren janar na wannan ƙungiya mai albarka wanda yanzu ya sauka daga wa'azi da tunasarwa, daraktan agaji na ƙasa baki ɗaya, sannan darakta na jiha a nan jihar Kano da sauran 'yan agaji. Yanzu ake sanar da mu isowar kwamishina na kulawa da jin kai a wannan jiha, ƙwararrun kwamishina da dukan girmamawa da sauran tawaga da muka taho, 'yan uwana 'yan agajin Izala a jihar Kano, ina mana gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan gida ko a wannan markazi, a wannan makarantar albarka na Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arzikin samun irin waɗannan iyaye wanda za su tsaya su ga cewa an ba wa sunna kariya, an yi hidima ta ko'ina. Idan kana so ka ga fushin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, to ka taɓa sunna. Idan da za ka kwana kana zaginsa, ba zai damu ba. Amma in kana son ka ji fushinsa, ka ga damuwarsa, ka taɓa sunna ko jagororin sunna, sai da ƙarfin sai kare. Ina tabbatar muku, a wannan ƙasa ta mu, cikin iyaye da jagorori waɗanda a duk lokacin da wani abu ya taso wanda kai tsaye zai buga min waya ya ce ga wani abu da yake faruwa da sunna da ahlus sunna, To na farko wanda zan fara jin sautinsa ko a ina yake a duniya, Imamu Ahlus Sunna. Ya ce ga wani abu da yake faruwa, kana da labari? Ce ina da labari. To me aka yi? Ga matakan da aka ɗauka. Ba na wasu sai an ƙara. In aka kwana biyu ba mai magana ba, sai ce yau zan sa a yi wa shugaba na ƙasa gaba ki ɗaya. Kenan shugaba ma za a mishi wa'azi, a jawo hankalinsa, a gaya mishi maganganun da ya kamata ya komo kan hanya. Sai ce ba ni aka fara yi wa wa'azi ba, manzon Allah da kansa ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mishi Alqur'ani don ya tunasar da shi, don ya zama to wa'azi gare shi, har manzon Allah ya zuba hawaye. Ran da aka ce mu rasa irin su Imamu Ahlus Sunna waɗanda za su jawo hankalinmu su nuna mana abin da ya kamata, wato mun yi babban asara. Duk ran da na ga Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, sai na tuna da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Tun ban kawo inda na kawo a yanzu ba, ni na fara gayyatar su zuwa jihar Adamawa kamar shekaru 25 ko 30 da suka wuce. Na gayyato Imam Ahlus Sunna tare da Malam Jafar Adam don a zo a yi mana wa'azi a jihar Adamawa, tun ma ana jihar Gongola. Da Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ji kansa, da makamantansu. Da haka duk wata alaƙa tsohuwar alaƙa ce har Allah ya kawo mu inda ya kawo mu yau. Da haka babu inda zan gan shi ba ce Malam Jafar ya farko a ranar Allah ya wata mana. Da haka irin wannan gwagwarmaya, irin wannan ƙoƙari da su Imam Ahlus Sunna suke ta yi, ba za mu gushe ba muna yaba. Babu shakka shugaban wannan ƙungiya a jihar Kano, Sheikh Professor Dr. Abdullahi Sani Pakistan, sakataren jihar, ya isar da uzurinsa saboda ba mu gan shi ba, kuma aiki ya ja gaba, littafa ta ja. Yau shi ne shugaban hukumar alhazai a Najeriya. Wani abin murna ne, abin farin ciki ne a ce ɗaya daga cikin ya kai irin wannan mataki. Don haka ko ba mu gan shi a irin wannan wuri ba, ba mu da damuwa. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ya tsaya ya yi abin da ya kamata wa jiharsa, ya yi abin da ya kamata wa ƙungiya, har Allah ya kai shi wani mataki. To amma ya bar wakilai, kuma wakilan suna da iyaye irin su Imamu Ahlus Sunna. Akwai mataimakin shugaban ƙungiya na jihar Kano, Liman Albishi. In Allah ya yarda, duk wani abu na ƙungiya, dama in ba shugaba akwai wa? Akwai mataimakinsa. Zai zama muna tuntuɓar su lokaci zuwa lokaci akan ayyuka na ƙungiya domin a samu ci gaba da samun nasarori a wannan ƙungiya kafin ya dawo ya ci gaba da riƙe ainihin wato wannan jagoranci. Yan uwa, ina ƙara addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Jiya kafin mu taho mun ratse gidan ɗaya daga cikin iyaye masu tallafi, masu taimakawa wannan ƙungiya, Alhaji Awwalu Rano, Iya Rano, da muka yi sallar magariba da isha. Bayan mun je mun gaisa, ya ce me ya kawo? A ce mun zo gari za a yi wa'azi, kuma akwai taron 'yan agaji wanda za a yi a yau. Ya ce 'yan agaji na jiha suka kawo shugaba na ƙasa? Muka ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ya kamata a ce ku ba wa 'yan agaji na wani gudumawa tun da suka yi hubbasa na kawo shugaba da sakatare zuwa wannan gari na Kano. Don haka shugaba, in gane kai musu albishir na ba su bus da zai riƙa ɗaukar 'yan agaji ana yawo da su, ana zagawa da su don isar da saƙon Allah. Haka ya kujen agaji, ɗan Rano ya ba ku bus mai ɗaukar mutane da dama, sai mun ga bus ɗin ya zo don ku yi amfani da shi wurin ayyuka a jihar Kano. Cikin wannan sati, kafin sati ya kare, ina fata wannan bus ya shigo, kuma in ya shigo zan turo daraktan agaji na ƙasa ya zo ya karɓa hannantawa daraktan agaji na jihar Kano don ci gaba da aiki. Allah ya saka wa ɗan Rano da alkhairi, Allah ya yawaita mana ire-irensu. In Allah ya yarda za a ci gaba da samun tallafi da taimako. Na biyu, ina so in agaji ku zama to kyakkyawan wakilai na wannan ƙungiya. Daga abin da muka saurara, Daga abin da muka gani 'yan agaji suka yi, ya nuna 'yan agajin ƙungiyar Izala ba 'yan ta'adda ba ne. Ya nuna 'yan Izala ba 'yan ta'adda ba ne. In ta'addanci za mu yi, irin wannan training da aka yi ba za a yi shi a filin kowa ya gani ba. Sai a yi shi a ɓoye, amma mun nuna wa duniya ga irin abin da muke yi don ɗalibin su koyi kare kai. Ba za ka zauna ba za ka iya kare kanka ba. Ai shugabannin Najeriya, minista na tsaro na Najeriya a yau, kafin ya zama ministan tsaro ya zama mai kulawa da harkokin sojoji na Najeriya. Ya yi wani jawabi cikin uniform ɗinsa, wani kira kun manta abin da ke cewa shi ne sojojin Najeriya ba za su iya kare 'yan Najeriya ba. Kowane ɗan Najeriya ya yi wa kansa tanadin ba wa kansa kariya. Wannan gwamnati ta da haka. Ba mu san me suke nufi ba. Amma mu ba muna cewa a ɗauki makami don mu kare kanmu. Ba ma ɗaukar makami. Wannan ƙungiya ce da take ƙoƙarin tsayawa a karantar da mutane da Qur'ani da Sunna. Amma kuma dole mu yi wa ƴaƴan mu training motsa jiki da kare kai yayin da za a iya kama kowane irin hari ko a kawo wa da hari. Dole ne ka samu abin da za ka iya ba wa kanka kariya. Shi yasa ake kira taimako na gaggawa, taimako na farko. Ba zai zama kana kwance. Yanzu training da yaran da suka samu, idan wani ya ɗauko makami da bindigarsa ko da wukansa ya kawo maka hari, cikin training ba ka da makamin, ba ka da komai, akwai da za ka iya ƙwace makamin a hannunsa. Wannan kare kai ne ko ba kare kai ba? Kenan irin wanda muke koya musu su samu training ta yadda in wani mugu ya zo ya ɗauko makamin, amma ya iya zuwa ya cutar da kai, ba zai iya. Bayan taimako na motsa jiki da kare kai, akwai kuma cikakken dogaro ga Allah, saboda manzon Allah ya koyar da mu cewa duk wanda ya fito daga gida ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. In agaji ku ƙara riƙe wannan. In za ku fito gida, jami'an tsaro ku riƙe wannan. Manzon Allah ya koyar da mu duk wanda ya ce ya dogara da Allah, ba wanda zai iya cutar da shi. Haka wajibi ne mu samu cikakken dogaro ga Allah. Idan jami'an tsaron muka koya musu irin wannan, za a samu cikakken zaman lafiya, za a samu ainihin abin da ya kamata. Kuma wannan ya kamata mu kira ga jami'an tsaron Najeriya, military da paramilitary, cewa in za ku ɗauki aiki na soja ko 'yan sanda ko za a ɗauki paramilitary irin civil defense, custom, immigration, to wayannan 'yan agaji sun cancanta 'yan ƙasa ne a ɗauke su. Ba ma haka ba, suna da training na motsa jiki wanda shi ne ake yi a gidan soja da wurin sauran ma'aikata masu uniform. Musu sa uniform har sun iya wannan, in kun ɗauke su za a samu ‘'ya'ya nagartattu wanda sun iya aiki. Ba ma kawai wannan ba, babu mutum ɗaya a cikinsu da yake shan ƙwaya ko ganye ko taba ko wani abu. Kullum in an tsaya hakan ce nagartattu ne, amintattu ne, domin suna tsoro da wannan uniform da ke tare da su ake sun yi wani abu da zai zubar wa wannan ƙungiya da musulunci, ya zubar musu da daraja. Su wakilai ne na musulunci da musulmai. In kana neman ɗan Izala za ka mishi haƙi. In ka samu malami ba za ka gane shi wani kila yana cikin kayansa na gida, amma wani wani fara gani da uniform shi ne ɗan agaji. Bai ji kunya ba, ya sa agaji don ba wa sunna kariya. Sannan ya zo samu an yi hatsari, bai bambancewa da ɗan bidiya da ɗan sunna, har ma da wanda ba musulmi ba, in ya yi accident za a ba shi kariya, za a ba shi ainihin wato taimako, saboda ceton rai ake so a yanzu. Don haka agajin mu ba ɗan ƙwaya, agajin mu ba mai shan wani abu. Ina kira ga General Buba Marwa, shugaban NDLEA, ya kamata ka ƙara kaso mai yawa wurin wanda za su taya ka a gano 'yan ƙwaya don a hana su shan ƙwaya. Ɗebe mana waɗannan 'yan agajin gaba ɗaya, shigar da su, ka samu sauƙi a in ka ba su aiki, ka ba masu amana. Ba yadda za a samu wani mai sai da ƙwaya a unguwa Wani kemis na wani tsohon inyamuri a gari da ya cuci mutane, ba dukkan su ana samun irin wannan masu sayarwa mutane ƙwayoyi, in an kama shi bayan kwana 2 kaga an sako shi. Idan waɗannan jami'an su jami'anka, ka samu masu amana da in an kama wani mai sai da ƙwaya babu ran da za a fi da shi, in an yanke mishi hukuncin kare rayuwarsa a gidan kurkuku, haka zai kare don ka samu jami'ai masu amana. Ina fata sauran jami'an tsaro ma za su sa ido kan wannan, sai lamura ya ƙara taimako, sai al'amuran ƙasar da ya ƙara zaman lafiya. Na ji waɗansu suna ƙoƙarin danganta ƙungiyar Izala da ƙungiyar ta'addanci, sun san ƙarya suke. Kwanan nan wani jarida ya buga cewa ma an kama wani ɗan Izala na ƙoƙarin tayar bom a jihar Borno ko a wata jihar. Ƙarya ne, sun san ƙarya ne. Amma kuma an kama wani a Yobe wanda ya ce an ba su bom su zo su saka a masallacin Izala. Me yasa ba ku nuna wannan ba? Me yasa ba a ɗauki mataki akan wannan ba? Don haka ɗan Izala ba ɗan ta'adda ba ne, ƙungiyar Izala ba ƙungiyar ta'addanci ba ne. Kuma ya zama wajibi halin da muke ciki a Najeriya da taso mana da aka yi, duniya ta taso mana, wajibi ne al'ummar musulmi mu haɗa kai domin ci gaba da yi wa ƙasar addu'a, Allah ya magance mana waɗanda suke ƙoƙarin mai da Najeriya ta zama to ƙasa na ta'addanci ko a mai da musulmi 'yan ta'adda. Ku dubi abin da Amerika ta ce, ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda labarin ba gaskiya ba ne. Kiristocin Najeriya su ma sun san cewa ana kashe musulmi ne mafi yawa a waɗannan jihohi namu da ake da 'yan kidnapper, ake da 'yan bandit, ake da wurin Boko Haram. Mafi yawan wanda ake kashewa ne musulmai. Amma saboda labarin yau a faɗi ƙarya, gobe a faɗi ƙarya, har an soma tausayawa, har duniya ta soma ɗaukar cewa alama ya nuna kamar ana kashe Kiristoci. An yi posting da sama da mutum biliyon 2 a duniya, sai da suka ga cewa ana cutar, halin ƙarya ne. Kiristocin Najeriya masu hankali daga cikin su san ƙarya ne. Amma me zai ƙaryata wannan abu? Me zai ƙara nuna ba gaskiya ba ne? Ana ƙoƙari jihohinmu da ake shari'a a nuna cewa shari'ar nan akwai ta'addanci, amma har yanzu babu wata jiha cikin jihohin arewa da ke shari'ar musulunci da suka fidda sanarwa don ba da kariya cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, jihar mu muna da dama mu yi shari'a musulunci. Idan shugaban Amerika zai je ƙasar Saudi Arabia, zai je ƙasar Qatar, yana da alaƙa mai kyau da su saboda musulmai ne, har ma ya zama to ya tsaya musu wurin ba da kariya ga wannan ƙasar wanda kashi 100 musulmai ne. Me zai sa waɗannan jihohinmu na Najeriya, jihohi 12 suke shari'a, ba za su fito su ba da statement cewa wannan shari'ar addini muke yi kuma rayuwarmu akan wannan yake? Amerika da sauran ko'ina ta gane cewa dokokin ƙasarmu na jihar ya ba mu dama mu wannan shari'a. Da girma kwamishina, muna addu'a gare ku, muna addu'a ga gwamnan jihar Kano, Allah ya mishi albarka, Allah ya mishi jagora. Za mu so irin wannan kalma ya fito daga bakin gwamna a nuna matsayin jihar Kano, jiha ce mai ɗimbin musulmi a Najeriya. Shari'a da take yi shari'a ne wa musulmi, ba a ce a yi wa Kirista shari'a ba. Za mu so jihar Zamfara da aka fara shari'a, gwamna da ɗan majalisa su fito su irin wannan magana. Za mu so jihar Sokoto su fito su irin wannan magana, jihar Kebbi su fito su irin wannan magana, jihar Kaduna su fito su irin wannan magana, jihar Katsina su fito su irin wannan magana, jihar Niger su fito su irin wannan magana, da sauran jihohin Borno, Yobe, inda duk musulmai suke. Wajibi ne malaman addini za su isar da saƙon da ya kamata, amma ku gwamnoni ku ne wakilan musulunci da musulmai, ku ne wakilan shari'a. Kada ya zama kalmar Obasanjo ta tabbata a kanmu. Lokacin da yake mulki ya ce this sharia is a political sharia. Is it a political sharia? It is not. If it is not, in dai shari'ar nan ba siyasa ba ce, to wajibi ne gwamnoninmu da suke jagorancin jihohi na shari'a mu ji sun fito suna magana ba da kariya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, cewa in an taɓa darajar manzon Allah, an taɓa hukumar jihar, an taɓa shari'ar jihar, An taɓa al'ummar jihar idan suka irin wannan, mu kuma za mu ci gaba da musu addu'a. Najeriya, Allah ka zo da ta lafiya. Jihohinmu na arewa, Allah ya zo da ta lafiya. Najeriya, Allah ya zo da ta lafiya. Saboda haka fata muke yi har waɗanda ba musulmi ba su gane cewa shari'ar musulunci ya zo ne ya zamanto ya ba su kariya, ya sanya albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kansa da yake shari'a, sai da Allah ya ce ba kai ka fara ba, summa ja'alnaka ala shari'atin.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kuma kafin manzon Allah ya yi ma shari'ar, sai da Allah ya gwada mishi waɗannan dokoki da waɗannan ainihin saƙonni ba kai aka fara ba, an aika waɗanda da muke gabanin ka. Inna anzalna ilayka
إنا أرسلنا
Inna arsalna ilayka, inna anzalna ilayka wa awhayna ilayka.
وأوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وكذلك وآتينا داود زبورا.
Atayna Dawuda.
ورسلا قد قصصنا عليك ورسلا قد قصصنا عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Kaga inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin.